Wattaqu yawman, ku ji tsoron wani yini, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wata rai ba za ta amfanar da wata rai komai ba. Wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi fansa ba, ko da mutum zai bayar da cikin duniyar nan na zinari da azurfa ba za a karɓa ba. An gane ku? Wala tanfa'uha shafa'atun, kuma ceto ba za ta amfani wannan rai din ba. Wala hum yunsarun, kuma ba za a taimaki duk waɗanda suka je lahira din ba tauhidi ba. Wato yin ranar tashin kiyama wata rai ba za ta amfana da wata rai komai ba. Amfanin da kowace rai za ta yi maka shine a nan gidan duniya. Idan ka ga cewa wata rai ta amfanar da ita, ta amfanar da wata rai, to mutum ya tafi da wani nau'i na guzuri na tauhidi kenan. Mutumin da yake da tauhidi amma yana da kaba'ira, to ceton mai ceto zai masa tasiri. Amma mutumin da baya da tauhidi sannan ya je lahira haka, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Dukkan mutumin da ya kasance laifin da yawa Allah shine kafirce ma Allah, bijire ma Allah, rusa rukunin tauhidi, shirka kenan, rayuwa akan bid'o'i, ceton mai ceto ba zai masa amfani ba. Domin ga hadisi ya tabbata cikin Bukhari har ma cikin Muslim, maza Allah zai kamo waɗansu ya tafi da su cewa dan a ba su dama su sha daga tafkin Alkausara, sai a dakatar da su. Ya rinka cewa usaihabi, mabiyana ne na baya, inda ba su yi zamani da ni ba, amma sun riƙe addini na. A ce laqad ahdathu ba'daka wa ghayyaru, bayan ka bar duniya sun canza addini, sun ƙyale sunna sun ɗauki bid'a, sun ƙyale tauhidi sun ɗauki shirka. Amma canja abin suna suka yi. In suka ɗauki shirka ba sa sa mata suna shirka, sai su ce tawassuli, samun kafa ne da salihan bayi. In suka ɗauki bid'a kuma sai su ce bid'a ce amma hasana, bid'atun hasana ko mustahsana, kyautata ta suke ita bid'ar su kayata ta. Domin idan suka ce bid'a ce suka yi shiru, mabiyansu ma ba za su karɓa ba. Amma in suka ce bid'a ce kyakkyawa, kaga sun farauto zuciyarka da wannan kalmar kyakkyawa. Haka idan suka ce abin shirka ne ba za ka yarda ba, amma suka ce tawassuli ne, kama kafa ne da salihan bayi, ya ce a to waye zai kiya kama kafa da salihan bayi? Ko nan ma zaka je ganin shehu ba sai ka fita ganin sai ka fita kama kafar wani ba cikin manyan manyan fadawa. In zaka je ganin sarki ba sai ka fita kan waziri, ka fita kan waye. In zaka je daga gwamna ba sai ka fita ka darakta na protocol ba ko waye. To kuma shikenan sai ka je wajen Allah kai da kafa kai tsaye haka, ko ba za ka kama kafa da kowa ba, ba wani maganan salihin bawa wani waliyi wani wane ne wane ne wane. To kaga idan aka faɗa maka wannan sai ka ga eh ai ko biri yayi kama da mutum. To amma za ka gane kuskuren abin in ka gane bambancin Allah da su waɗanda aka kwatanta da bambancin Allah da sarkin garinku, bambancin Allah da gwamnan garinku, bambancin Allah da shugaban ƙasan ku. Shi shugaban ƙasa ko sarki ko ma wane ne, bai yasa sai an biyo ta kan wani kafin a gaishe, saboda bai san abin da kake tafi da shi ba. Da an zo aka bincike ka aka ga cewa bai dace da gaishe ba sai a hana, ba ma zai sani ba ka zo ko baka zo ba. In an ga lafiya kalau sai a bari ka gaishe. To me yasa shi da sarki da gwamna da shugaban kasa suka sa yan security da yan protocol a riƙa duddubawa a bincike mutum don tsare kansu? To shi kuma Allah yana da wanda za su tsare shi? Allah yana buƙatar mai tsaro. Me yasa suka riki yan tsaro? Saboda ba su san me kake tafi da shi ba. Ah, shi Allah bai san me kake tafi da shi ba kafin ka taho. Me yasa suka riki waɗannan? Saboda su da su suna taimakon juna ne. Yadda shugaba na protocol ko dukkan wani ma'aikaci a protocol ko dukkan wani bafade a fadar sarki yake buƙata a wurin sarki, haka sarki ma yake da buƙata a wurinsa. Haka ne ko ba haka ba ne? In shi yana buƙatar gwamna ya masa hanya, ko a bashi kwangila, ko a tafi da shi Makka, ko a tafi da shi Umara, ko a raba fulotai da shi, ko a yi waye da shi, shi ma gwamna an yana buƙatar kai masa kuma ka kakkare, ka tattoshe, ka yi menene, ka yi meye, kowa na buƙatar kowa. To shi kuma Allah haka yake buƙata a wurin waɗansu. Yut'imu wala yut'am, yujiru wala yujaru alayhi. Kuma sai ka ce kuma sai an kama kafa. Cewa ya kai tsaye ujibu da'awatar da'i, ina an kiran mai kira da zaran ya kira ni, bai ce ba in ya kama kafa da wani. Sai ka kara ka ce a kama kafa da wani. To in ma kama kafa ne, musallama kama kafa ne. To mu kama kafa mana da Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu. Amma sai kama kafa da wani bayan baya wanda ba su ba. Yanzu a aqidar ka da Abubakar da Usman da Ali da Umar, waɗannan sahabbai guda huɗu da ke kira khulafa'ur rashiduna, da shehin ka ko waliyin ka da kai imani da shi, wa ya fi falala? Waɗancan guda hudun sun fi falala. To me yasa ka ƙyale su samu wannan? To yasa in na ƙyale shehin ka na bi su kuma sai ka ji haushi?
Kaga duk abin ba gaske ba ne ba. Da ka yi misali irin wannan kowa zai fahimta inda Allah ya arzuta mutum da fahimta. To amma tun da Abubakar da Umar da Usman da Ali su kansu ba a kama kafa da su. Kai tsaye shi Allah ana kama kafa ne a yi masa fadanci da sunansa ko sifarsa. Ka ce ya Allah dan sunanka Ar-Rahman, ba wai dan bawanka wani ba. Ya Allah dan sunanka Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir. Al-Jabbar ai ba ƙaramin suna ba ne ba. Al-Mutakabbiru, Al-Muta'al, Al-Muhaiminu, ma'ana sunan kansa yana ɗauke da ma'anar. Daga jin Al-Muhaiminu wanda ya babbake ko ina, babu inda ba mulkin sa, ko a sama ko a ƙasa. To kuma sai ka je kana kama kafa da wani mutum a wani gari, a wani ƙauye, ko a Morocco, ko a Libya, ko a na ka samu kafa da wani. Dan girman Allah in muna son gaskiya ya za mu. Allah ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha, sai mu je mu kama kafa da wani abu daban. Wattaqu yawman la tajzi nafsun wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'atun wala hum yunsarun. Ceto ba zai yi amfani ba sai ga wanda ya je da tauhidi, amma duk wanda bai je da tauhidi ba ceto ba zai masa amfani ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Sai.